Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawu Na Jarabta Ta, wanda Mama Shukur ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawu Na Jarabta Ta, kashi na 66. Wayyo Allah na jama'a, kafata ya fara. Ihun Dad da Asad ya ji da ƙarfi ya sa ya sake ta da sauri, sannan kawai ya kamo hannunta suka fito. Tuni dakta ya tsaya akan Daddy yana duba duban karya ƙarya. Ganin Asad ya sa ya ce, "It is a good sign wannan da kafan ya soma mai zogi." Da sauri Ami ta ce, "Alhamdulillahi." A hankali Dad ya nisa, sannan ya daina ihun, yana kallon Asad da Du'a da ta zuru tana kallon shi, ya ce, "Ya daina, ku koma ku zauna." Komawa duk suka zazzauna. Asad ya buɗe wata ƴar ƙaramar jaka, ya ɗauko wasu magani guda biyu. Ya ɗau goran ruwan, ya tsaya gaban Du'a, ya miƙa mata, ya ce, "Take this." Hannu ta sa ta karɓa a hankali. Dad na kallon su ta haɗiye ta sha ruwan ta bashi. A hankali ya karɓa ya ajiye, sannan ya zauna kusa da ita. A hankali yana kallon nails ɗinta. A hankali ta ji ta fara jin bacci, amma ta ji ta yi hakan ya sa ya kalle ta, lumshe idanu yayi. A hankali ta kwanto kan kujeran gently, ta ɗaura kanta akan cinyar shi tare da limshe idanu. Dan murmushi ya sannan ya fuske, yana son yadda Du'a bata da wayo ɗin nan, jibi yanda ta yi cinya da kafar shi a gaban iyayen shi. Oh my God, he is a super crazy about this girl. Ko one minute bata ɗauka ba, wani lafiyayyen bacci ya awon gaba da ita. Cikin bacci ta ji ana shafa mata fuska, kafin gently ta ji an ja mata labbanta. A hankali take buɗe idanunta, fuska Asad ta gani dab da nata yana kallonta. Tana jin saukan numfashin shi akan fuskarta. Juya mai idanunta ta yi tare da murguɗa baki, ta yunƙura tare da sa hannunta tana ture shi, ta magana cikin ciki ciki ciki. Ta ce, "Ni ka daina sa ni a gaba kana kallo na Tom. Ina mom ɗina?" Ta yi magana tana kalle-kalle ganin babu kowa a cikin jirgin, sai kuma ta juya ta kalle shi da sauri yanda yake binta da kallo. Ta ce, "Mun kawo, mun kawo ne." Gyaɗa mata kai yayi yana miƙewa tsaye, ce, "Let's go." Ya yi hanyar fita, ta bi shi a baya da sauri. Wani dogon jeep ta gani da ya yi kusan jirgin a tsayi. Buɗe mata ƙofa Asad ya a hankali yana kallon ta. A hankali ta fara saukowa tana kalle-kalle garin sanyi na bala'in da ta ji yana shiganta har cikin ƙashi. Duk da a bayan da ke jikinta, da wani sauri ta sauko, ta zo ta shige mota, jikinta na rawa. Ta zauna kusa da Ammi. Wani bargo Ammi ta ɗauko ta rufa mata, ta ce, "Sannu, kin ji sanyi ko?" Gyaɗa mata kai ta yi, ta ce, "Mom, kaman kankara." Ɗan dariya Ammi ta tana satan kallon Asad da ke daddanna waya yana zaune kusa da Sharif. Ta ce, Su tun Oktoba ake fara musu sanyi, muka kai gida, sai ki wanka da ruwan zafi." Shiru tai. A haka suka kai wani haɗaɗɗen anguwan, ta ga sun shiga wani gida haka ɗan madaidaici, dan bai kai gidansu na Abuja girma ba. Sai dai gidan ya haɗu exactly ginin ƙasar waje. Fitowa aka daga mota, Ami na riƙe da hannun da ta ce, "Mu je ki ga gidanmu na nan." A nan gidan Asad ya zauna da yana karatu a nan ƙasar. A gidan shi ne ma. Wannan ne gidan da babanku ya bashi kyauta da zai fara university. Dan murmushi Du'a ta yi suka shiga gidan tana kalle-kalle. Gidan ko ina flat da flowers, kamar gidan da ake sai da fulawoyi. Murmushi Ami ta ce, "Mijinki na da this wine hobby, yana son flowers. Ba shiga ko gidanki akwai su birjik ba. He always grows flowers a duk inda yake, kuma jibiyan da suka kara mai gidan kyau." Ta yi magana tana danna doorbell din na falon, sai ga wani namiji da uniform ya buɗe ƙofar. Cikin turancinsu ya ce masu, "Welcome, ma." Murmushi Ami ta shiga, su dokta da Dad suna biye da ita. Asad na gungura Dad a wani haɗaɗɗen keken guragu a baya. A hankali suka shiga falon. Babban gida ne sosai, gashi nan Oyinbo settings. Ana shiga falon, Dad ya ɗago kan shi ya kalli Asad ya ce, "Ɗakuna nawa ne a sama?" Asad na kallon fuskar shi ya ce, "Guda biyar ne, Dad." Wani kallon makale muryaye kamar wanda ya riga ya giving up rayuwa, sannan ya ɗaga hannun shi yana kama na Asad ya ce, "Son, kai nake so ka zauna da ni, saboda kai ne zaka iya mini komai. Kaga mahaifiyarka Ita kanta tana buƙatar hutu. Sai dokta a bashi ɗaki ɗaya, Sharif ɗaki ɗaya, sai ɗaki ɗaya Amin ku da Du'a kaji. Kowa kallon Abba yake yi. Wani abu Asad ya haɗiye a wuya, har ga Allah bai ji daɗi ba ko kaɗan. A hankali ya ce, "Okay, Abba." Kamar daga sama suka ji Sharif ya ce, "Dad, ni zan zauna da kai. In ya so Asad sai a bashi ɗaki ɗaya da matar shi, ko Dad?" Wani kalan kallo Dad ya ma Sharif kamar ya tashi ya daɓa mai wuƙa a ciki yake ji. Da ƙyar ya daure da ya haɗiye fushin, sannan a hankali muryar shi na rawa sosai ya ce, "Oh, I'm sorry. I think I am being selfish here, ko na manta Asad ya yi aure, yana da mata ma." Dago kan shi yayi a hankali da idanun shi da suka jajir sun cika da kwalla. Ya kalli Asad ya ce, "Asad, bari Sharif ya zauna da ni, kai ku ɗauki ɗaki ɗaya da matarka." A yanda Dad ya yi magana, ko kai waye sai ranka ya ɗan sosa. A hankali Asad ya ce, "No Dad, zan zauna da kai." Hannu Dad ya buɗe da sauri ya ce, "Hug me, my son." Zuwa Asad ya rungume shi tsamtsam. At this point doctor ya ƙara tabbatarwa Dad kan katni kan matar ɗan shi yake wannan haukan lallai. How will this family react idan suka gane mutumin nan lafiyan shi kalau? All because of yana son ya ci wannan kyakkyawar yarinyar da ba ma ta san kanta yake wannan haukan ba, yake all these abubuwan. Sun daɗe a haka sannan Dad ya sake shi yana goge hawaye, ya kalli Sharif ya ce, "Show doctor his room. Sweetheart, ke ma ku je ɗakin ku ku huta, ni a nan ɗakin ƙasa za mu zauna." Ya magana yana nuna ma Asad wani babban ɗaki da ke nan ƙasa. A hankali Asad ya tura shi zuwa ɗakin kukunsu kuma na shigowa da akwatunansu. Sai da suka shiga ɗakin sannan a hankali Ami ta zaunar da Du'a akan gadonta a ɗakin kafin ta ja kujeran gaban madubi zuwa bakin gadon ta zauna, sannan ta kama da hannayen Du'a ɗin ta ce, "Daughter na, listen to me." Ta yi ɗan shiru tare da sakin ma Du'a ɗin murmushi, sannan ta ce, "Na san an shiga haƙƙinku da yawa. Auren ku duka duka kwana nawa kuna cikin cin amarci babanku ya hau ciwo, and he is all over mijinki, baki sami kulawar shi da time ɗin shi yadda ya kamata ba." Da sauri Du'a ta saukar da kanta ta ce, "Mom, please, ki daina maganan nan, ni wallahi baki shiga haƙƙina ba, kin ji? Na rantse." Dan murmushi Ami ta a hankali ta ce, "You see ko to ko tun kafin mu yi aure da babanku, he is this man da Allah ya zuba mai rakin ciwo, bai da dauriya ko kaɗan. Jibi fa da girman shi, ya ga yara ga kowa, amma zai iya ya ta muku kuka idan yana ciwo. He is such a small boy whenever he's sick." Ta yi magana tana murmushi kafin a hankali ta saki hannun Du'a ɗin ta kai hannayenta kan fuskarta ta ce, "Kin ga Asad shi kaɗai ne don Allah, don Allah da Allah ya bani shi a duniya. It's been long da ya yi ciwo, barin ma ciwon shanyewan jiki. So idan ya makalkale Asad haka ya yi haka ya ƙi barin shi nan da can, is because ganin shi makes him happy and it gives him peace. So dan Allah, bear with my son, kin ji Du'a? Don't be angry." A hankali Du'a ta gyaɗa ma Ammi kai. Rungume Ammi ta tashi ta yi sannan ta sake ta ta ce, "Hajiya ta bani assignment na musamman, ta ce in tabbatar kina shan magungunan ki, suna jaka. Bari a shigo da jakan kina, bari a shigo jakan ki sha na dare. Yanzu tashi ki je ki wanka, ki zo ki yi sallah, sai mu ci abincin ko?" Gyaɗa mata kai ta sannan ta tashi ta wuce bathroom. Wasa wasa haka Dad ya kanannaɗe Asad a ɗaki, ya ƙi barin shi fita ko nan da can. Abinci a ɗaki suka ci, sallah a ɗaki yayi. Ba wai ya gaji da kula da baban nashi ba ne ba, a'a. In ya ce haka ai ya zama butulu, kuma shi ma nashi yaran za su mai haka. But he just need a little time da matar shi, don sosai ne sosai he likes focus, he likes peace, bai da natsuwa ko kaɗan. At least ko kaɗan ma ya bar shi ya fita ya je ya ɗan tattaɓa ta and feel her a jikin shi. Hakan zai ma ba shi ƙarfin kula da shi da kyau. But all this thing ya sa baya ma gane komai da kyau. Manage kawai yake kirikiri, ya kasa bacci. Duk kuma Dad na sani don yana ganin shi, duk da wutar ɗakin a kashe yake, but yana jin saukan ajiyar zuciyar shi duk one minute. Shi kan shi Daddy mamakin Asad ɗin yake yi, don ya ga ya ma fi shi sha'awa da son mace sosai. Yaushe duka duka ya san yarinya amma baya iya bacci? Shi wani zubin yana 2 days bai ci mace ba, 3 days ma, 3 days ne dai baya iyawa, kuma yana iya yayi bacci shi kaɗai ba tare da mace ba. Amma jibi wannan JJC ɗin.
Dan shi ɗin nan aiko yaro ka shirya, ba wai zan raba ka da matarka bane, but kai da kwanciya tare da yarinyar nan, sai na ji abin da ka ji yasa ka mutu ka haukace a kanta ɗin nan, sai na ji daɗin da wannan zagin zaƙin gaban nan nata tukunna. Da ƙyar wajajen ƙarfe 5 bacci ya awon gaba da shi. Daga shi har uban nashi. Sai wajajen ƙarfe 9 Ami ta shigo ta tadda su da kanta, ta ce, "Wai ba asibiti za ku ba?" Wanka suka yi, suka shirya, suka ci abinci. Da ko sakowa ba ta yi ba, Asad sai kallon sama yake yi. Suna gama aka tafi da shi asibiti. Daga Ami sai Du'a aka bari a gidan. Ko da suka kai asibitin, daga doctor sai Dad suka shiga consulting room din. Dan doktan Daddyn ya san baturen dokta din. Aka bar Asad da Sharif a waje. A gabansu aka gungura Dad aka wuce da shi wani ɗakin. Ana shiga Dad ya ce, "Bari ne bacci da kyau abina." Dariya dokta shi ya hauyi, sai da ya baccin awa ɗaya cur sannan aka tada shi suka fito. Dokta ya ce akwai improvement, gobe result za su so su koma gida. Tsabagen yadda Asad was totally baya hayyacin shi, baya ma iya any tambaya regarding ciwon Dad ɗin, kawai bin sai yake yi da ido, bai ma gane abin da neither of the doctor ke faɗi. Haka suka gama suka juyo suka dawo gida. Dad ya sa shi kai shi ɗaki. Du'a na kicin tare da Ami suna girki, tana taya Ami yanka Irish. Ami ta kalle ta. Jin muryar su ta ce da tashi, "Wanke hannunki ki je ki gaida mijinki da babanku. Ɗau juice ɗin nan kika haɗa, ɗauki juice ɗin nan da kika haɗa a tray ki kai musu." Gyaɗa ma Ami kai ta wuce ta je ta wanke hannunta. Tana sanye da wata super wax red da yellow atamfar riga da skirt da suka kama ta sosai. Barin ma rigan ya kama ta dan kana ganin tudun cubalanke ɗinta ta sama rigar sosai. Ta ɗaura ɗan kwalin very simple ɗauri. Ɗan kwalin ma ya ja baya zamewa sabida yanda aiki ya shiga kanta. Kana ganin ta kaga amarya ta wani kalar kyau. Dawowa ta yi ta ɗauki juice ɗin na apple da orange da ke cikin jug kan tray. Sannan ta fito daga kicin ɗin tana tafiya a hankali. Da Sharif suka haɗu zai shiga kicin ɗin. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kai a hankali ta ce, "Ya Sharif, sannunku da zuwa." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Sannu da aiki." Wucewa ta yi ɗakin su Dad, da hannu ɗaya ta sa ta buɗe ƙofar da ƙyar, ƙaramar sallama a bakinta ta shiga ɗakin. Juyowa kowa na ɗakin yana kallonta. Tun daga kan Daddy da ke kwance kan gado zuwa Dr. Dad take da ke taking vitals ɗin shi, ya juyo shi ma yana wani irin kallonta kamar zai cinye ta. A ran shi yana C shape. Sai kuma Asad da ke tsaye na ƙoƙarin buɗe wani jakan Dad zai ɗauko mai wani sabon boxer. Jin muryar Du'a ya sa shi ma ya ɗago kai. Ganin kalan kayan jikinta ya sa da sauri ya miƙe tsaye, zuciyar shi kamar an watsa garwashi. Da wani irin sauri da jikin shi na rawa sosai yana binta da kallo kamar maye ya ce, "Du'a, oya shigo, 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 me kika kawo mini?" Murmushi ta yi ta shigo ɗakin za ta ƙara so kawai ta ga Asad ya sha gabanta, idanun shi sun yi jajir, yana wani irin kallonta. Tiren hannun nata ya amsa ya ajiye a gefen shi, sannan ya kalle ta strictly ya ce, "Leave this room." Da sauri da ta ce, "A'a, kai lafiyan ka son yarinya ce mini juice ba za ka bari ta kawo min ba?" Da wani sauri shi ma dokta da ke kallon Du'a ya ce, "Wallahi Alhaji, matar ɗanka akwai kyau kamar bala." I said get out. Asad ya wani daka mata watsawa da ya sa ta koma baya har da ɗan gudunta don ɗakin ya kusan rabewa. Dan ɗakin ya kusan rabewa. Shi kanshi dokta kasa ƙarasa maganar yayi. Da wani irin sauri Du'a ta wuce har da ɗan gudunta ta fice tana ƙoƙarin hana kanta kuka, but abin ya bala'in mata ciwo ya kuma ya bata kunya a gaban Dad da likitan yake mata ihu haka. Cike da masifa Dad ya haye ya koma Asad daga kwance da yake ya ce, "Kai wai wani irin yaro ne Asad? Ko me kai bana blame haka, but I think na ɓata ka da yawa. Yarinya mun dawo daga asibiti ta yi mini juice ta kawo mini, baka bari ta kawo min ba. Kama yarinya, kai ma yarinya ihu, ka kaɗa ta a waje gabana sabida baka da respect and regard toward me. Wa ya ga maka ana ma mata ihu ne? Eh, ka taɓa ganin nama taka uwar ihu?" Wani iri kallon shi Asad ya ran shi a ɓace, zuciyar shi na mai zafi saboda yanda Dr. Dad ya kalle ta har yana wani yaba kyanta.
A kule ce, "Dad, I don't want, I don't want tana yawo a gida ba hijabi. Ai ba mu kaɗai bane ba." Wani kallon yunƙurowa Daddy ya kamar zai ɗauki Asad ɗin dan kamar zai daki Asad ɗin, dan ran shi yayi mugun ɓace, ce, "To uban waye bare a gidan, eh?" To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ne lafiya. Allah ya kyauta. Daddy, Allah ya shirye ka, Daddy.